Yake hannun shi, wake maganar? Shine Allah. Ya rantse da wanda ran Muhammad yake hannunsa, domin Allah yana iya rantsuwa da komi, amma kai bawa baka rantsuwa da abin da wani abu ko da komi, sai dai ka rantse da Allah. Wallahi ko ƙololuwar ƙololuwar soyayya, ƙololuwar daraja, ƙololuwar falala, ƙololuwar wanda shi za ka bi ka shiga aljanna shine Annabi Muhammad. To ko shi sai ya ce kar ka rantse da shi, shi in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na wanda ke rantsuwa da bala'i. Ya ce na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake a hannunsa, la khulufi sawmi sa'imi, lalle warin bakin mai azumi, atyabu inda Allahi, shi yahi daɗi a wurin Allah, min rihil misk, da ƙanshin almiski. To mu fahimci wannan, ba ana nihin fa ka bar bakinka da datti, babu asawaki, babu brush. Wannan warin yana zuwa ne akan ka'idar baka ci abinci ba tsawon lokaci. An gane? Don kaga ai masu hikima suke ce annazafatu min al-imani. Mu sani wannan ba wa hadisi ba ne, da yawa wasu kan karanta shi akan hadisi. Annazafatu min al-imani, tsafta tana daga cikin imani, amma akwai ma hadisan da suka zo karar akan maganar tsafta. To ba ana nihin kai dan ka samu wancan warin bakin ka zauna da datti da bakinka ba, ka sha miyar kuka, miyar daudawa, ka zo cikin mutane kana magana mutum na kau da huskar shi. Yawwa. To amma dai shi a ka'idar mai azumi, ko ka'idar ko ba lokacin azumi ba, ka daɗe baka ci abinci ba, kai ko bacci ka tashi dogon bacci, to ƙarshe miyanka ma zai iya yin wari. Shi yasa shi ka'idar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da mu asawakin, har yadda ma za ka yi asawakin sai da manzo Allah ya koya ma. Yawwa, yana yin asawaki lokacin da ya tashi bacci, yana yin asawaki lokacin da zai sallar nafila, yana yin asawaki lokacin da zai yi sallar farilla. Duk manzan Allah wuraren yin asawakin shi ne. Ya ce to warin bakin mai azumi a tsaye inda Allah shi ya fi daɗi a gun Allah mai rihin miski, daga ƙanshin almiski. Lissa'imi, a ce mai azumi, farhatani, yana da farin ciki guda biyu. Yafrahu inda aftar, yayin da ya kai azumin shi zai ta murna wajen yin buɗe baki, ko ba haka muke ba? Wa yafrahu bi liqa'i rabbih, kuma yana farin ciki yayin haɗuwa da ubangijinsa. Akwai abubuwa guda biyu a ranar alkiyama da suke ceton bawa. Alƙur'ani zai zo ya ce, ya Allah, ba ni ceton wani, ya hana ma idanun shi bacci saboda ni. Allah ya ce na baka. Mai azumi zai zo wajen Allah ya ce, ya Allah, ba ni ceton wane, ya hana ma kansa ci da sha da duk wani abin sha'awa saboda ni. Sai Allah ya ce to na baka. So, saboda haka wannan hadisi da ya zo, in muka lura akwai wasu abubuwa na ƙa'idoji. Na farko, mai azumin da zai sami irin wannan darajar sai in ya hana ma kanshi abubuwan da hadisan nan suka hana: zage-zage da tashin hankali. Akwai ma wauta na jahilci da maganganun banza. To sannan yake samun wannan darajar ta azumin shi. To nan za mu tsaya insha Allah, in karanta hadisi guda in Allah.